Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 22. Ya yi magana yana shirin sauke gwiwoyinsa a ƙasa. Da sauri tana turo baki ta ce, "Ni ban ce ka durƙusa min ba, kawai dai maganar ne ban taɓa zaton ko da duka mutanen duniya za su faɗe shi saboda wani dalili nasu ba, kai ma za ka iya maimaita faɗan. Na yi mamaki da na ji kalmar a bakinka, amma babu komai, ya wuce." Tana faɗa ta juya ta sanya hijab ɗinta tare da ƙarasa shimfiɗa sallayarta. Jikinsa a mugun sanye ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, na san magana ta ya ɓata maki rai, amma insha Allah daga yau ba za ki kuma jin sa a bakina ba, ko yau ɗin masu ɓatar baki ne. Sannan Hausawa suna cewa magana zarar bunu, idan ta fito ba ta komawa. I'm very sorry, please." Gyaɗa masa kai tai kawai tare da ƙoƙarin nuna masa babu komai, ya wuce. Ya ce, "Thank you, bari ne alwala na je ne sallah. Idan na dawo ma sai mu ƙarasa maganar ko?" A hankali ta gyaɗa masa kai ta ce, "Okay, Allah ya tsare hanya." Ya ce, "Amin." Ta yi zaton fita za ya yi, sai ta ga ya wuce hanyar toilet ɗinta. Ta bi shi da kallo, jikinta a sanye kamar kazar da aka jefa da gishiri. Bai jima ba ya fito jikinsa da alamun danshin ruwan alwala. Ƙofar fita ya nufa cikin ɗan hanzari yana gyara hannun rigarsa. Yana ficewa ta nemi guri ta zauna tana sauke numfashi. Wato duk yanda ka kai da kusanci da mutum, wata rana dole sai ya nemo abin da zai yi ya musguna maka. A fili ta furta, "Allah ya kyauta." Sannan ta miƙe ta kabbarta sallah, jiyo masallacin cikin estate ɗinsu sun tada sallar. Tana idarwa sai da ta yi azkarar masa'a sannan ta fito falo. Kayan da su Iyami suka yi masa tsaraba ta ƙarasa za ta ɗauke daga falon. Ta wuce kicin da su da yake ta manta saboda abin da ya faru bayan shigowarsu. Sai da ta idar da sallah ne sannan ta tuna gashi ba ta yi masa abincin dare ba kuma. Buhun take ƙoƙarin ɗagawa, sai dai kayan sun fi ƙarfinta. Ta tsaya tana tunanin yadda za ta yi, sai gashi ya buɗe ƙofar ya shigo tare da yin sallama. Da ɗan mamaki ya tsaya kallon ta ganin ta saka kaya gaba da kallo. Ya iso yana tambayar ta, "Ya dai?" Ɗan waigowa tai tana cewa, "Sannu da dawowa." Ya amsa yana sake tambayar ta, "Wani guri za ki kai su ne?" Ɗan gyaɗa masa kai tai ta ce, "I, kicin nake son kai su." Ya ce, "Okay, let me help you." Ya iso ya ɗauka ya nufi kicin ɗin, ita kuma ta bi bayansa. A cikin kicin ɗin bayan ya ajiye ya ɗan tsaya ganin ta shigo ya ce, "Wani abu zaki?" Ta ce, "Ban yi maka dinner ba." Mamakin ta sosai ya cika sa, kenan haka na nufin har ta sako ta daina fushin? Ya tambayi kansa. Aya da ta ga kada aikin ya mata dare, ta wuce tana tunanin me za ta yi mai sauƙi. Tsayuwa ya ci gaba da yi yana kallon ta kamar ba zai magana ba, kuma ganin tana ƙoƙarin kunna gas ya ce, "Wait." Jiyowa ta ta kalle sa ya ce, "Bar shi kawai, zan fita na yi take away a eatery." Ta ce, "Amma da ka bari na yi, ai yanzu zan gama." Ya ce, "So mu je mu yi maganar. Babu damuwa, ki huta kawai yau, saboda gobe sai ki yi." Ta kalle shi ta ce, "Okay to." Tsaf tsaf ta gane me yake nufi domin ita ba daƙiƙiya ba ce. A ranta ta ce, "Huta roro." Sannan ta nufi ƙofar fita, shi kuma ya biyo ta tare da rufe ƙofar kicin ɗin. A falo sannan duk inda ta zauna zai iya cewa nan zai biyo ta su ƙwaƙwabi juna. And at times ba ta sha'awar hakan. Tot ba wai yana mata wani abu bane ba. Yasa ta nemi one seater ta zauna tare da naɗe ƙafafunta, fararen ƙafafuwanta. Kallon ta ya ɗanyi kafin ya isa ya yi powering TV. After da ya nemi kujerar kusa da ita shi ma ya zauna. A hankali kamar mai koyon magana ya ce, "Ƙanwata." Bata amsa ba, ta dai ɗago manyan idanuwanta ta sauke a kansa. Ya ce, "I'm really sorry for what I did to you." Numfashi mai nauyi ta ɗan sauke tare da gyaɗa masa kai alamun babu komai. Ya ce, "Uhum. Maganar da na ce za mu ƙarasa ɗazu kafin na fita masjid. Yaushe kika shirya zuwa hospital ɗin? Sai na gani idan zan iya skipping zuwa office." Ɗan kallon mamaki ta masa, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Ina sauraron ki. Idan kuma ban samu time ba?" Ta ce, "Babu komai, mun yi magana da Sister ta yi ba." Ta ce, "Ko ba za ka samu lokacin zuwa ba, za ta raka ni." Yana gyaɗa kai cike da gamsuwa ya ce, "Okay, hakan ma yayi. Ina ga ai babu matsala ko idan kun je tare ko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "I." Ya ce, "Alright. Yaushe za ku je?" Ta ce, "A'a, ni ma ban sani ba, amma zan sanar mata, ka bari mu je. Duk lokacin da ta tsayar sai na sanar makan ko?" Ya ɗan murmushi yana gyaɗa kansa ya ce, "Okay, amma da can dan kin ƙi yarda a kai ki hospital ne, da tuni mun san rashin lafiyar naki ko na menene." Ɓata rai ta ce, "Ai ko yanzu ma zan je ne kawai saboda maganar su, amma ni na san ban da komai, kawai ciwo ne daga Allah." Ya ce, "Shi ma wanda kike maganar a kansa ai daga Allah yake." Ɗauke kai ta ce, "Ai na sani, amma ni na san ba abin da kuke nufi ba ne." Ya ce, "Really?" Ta kalle shi da wani fuskar shagwaɓa mai gaure da rigima ta ce, "I." Dariya ya fara mata ya ce, "Okay, za mu gani ai." Cike da fitina tana ɓata fuska ta ce, "Sai na fasa zuwa ma ai." Da sauri ya ce, "No, kada ki ce haka, I'm sorry, okay?" Ta ɗan murguɗa masa bakinta kaɗan gefe ta ce, "To ko ku daina min maganar nan ko na canza shawara. Ni wallahi tsoro ma nake ji kada su ce za su yi min allura, dan ni ba tsayawa zan yi ba.
Kamar zai fashe da dariya saboda yadda take magana, amma ya kwaɓi kansa ya ƙi. Alamun da yake gani yau tare da ita ya sa shi jin wani irin shakkar yin abin da zai sa ta yi fushi. Wayarsa da ke jikinsa ya ciro, sannan ya fara kiran abokinsa Aminu, sai dai har wayar ya gama ringing bai ɗauka ba. Dama so yake ya tambaye sa ya ji ko su Iyami sun isa lafiya, sai ya ce masa ya kai musu wayar, za su yi magana. Da ya ga bai ɗauka ba, ya yi tunanin idan ya dawo daga ya ga miss call ɗinsa zai masa ko da flashing ne. Amma abin mamaki, har ya je sallar isha'i, daga can kuma bai dawo ba. Sai dai ya biya eatery ya ma kansa take away ɗin, don ita ba ta iya cin komai. Idan ya siyo ma asarar kuɗi kawai zai ya dawo. Har ya ci abincin suka zauna suna ɗan fira jefi jefi. Duk da shi yake sako ta a maganarsa, ita kuma duk yau ta yi wani irin sukuku. Duk da shi yake sako ta a magana, ita kuma duk yau ta yi wani irin sukuku. Sam ba ta so ta saki jiki ko ta yi wani abu da zai sa ya saki ci mata fuska. Da lokacin bacci ma yayi suka tashi, shi ya kashe komi na gidan. Daga nan kuma kowannensu ya wuce ɗakinsa. Sai daga baya da ya ga alamun ba za ta zo ba, sannan ya fito ya fita. Nan suka kwana tare, abin na ta bata mamaki. Da haka bai taɓa faruwa ba sai yau ɗin. Kullum ko da ba ta yi niyyar zuwa ba, zai kira ta ɗakinsa. Duk rashin lafiyar take kuma sai ta je gare sa. Hakan nan idan ya niyyar neman ta, babu ruwansa, shi dai kawai buƙatarsa ta biya. Duk ma abin da zai faru daga baya ne. Washe gari bayan ya fita ofis, tana gama ayyukan da za ta yi ta fito ta rufe ƙofar falonsa. Duk da gate a rufe yake, sannan ta wuce apartment ɗinsu ta biya. Ita kanta kunyar kanta take ji saboda yawan zuwan ta biya gurinta. Gashi ba ta zama, ko ta zo sai ta taya ta aikace aikace. Knocking ƙofar ta tare da danna bell, yana yin ring ta biya ta taho tana cewa, "Waye?" Domin ita ma bata kawo cewar Ayar bace. Aya ta yi ɗan murmushi ta ce, "It is me, sister." Sauran buɗewa ta tana cewa, "Baki bari na zo ba yau kika kawo nan? Kika taho nan? Sannu, shigo." Ta kama hannunta kamar 'yar ƙaramar yarinya suka shiga ciki. Zaune da ita tai tana sake yi mata sannu, duk kunya ya cika Aya. Ta ce, "Ni sai wani sannu kike min kamar wanda bata da lafiya." Tabiya ta ce, "To da mai ce, ai ba cikakkiyar lafiyar ne da ke ba." Aya ta taɓe baki sannan ta ce, "Ko gaisawa ma ba mu yi ba. Good morning, ma'am." Tabiya ta ce, "Morning, how are you? Ya jikinki da bebin mu?" Da sauri Aya ta kalle ta tana ɓata rai ta ce, "Will you please stop saying this to me?" Dariya Tabiya ta ce, "Okay, na daina. Ya yake ciki yanzu to? Kun yi magana da oga?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "I, na sanar masa tun jiya. Ya ce duk sanda muka yanke zuwa na sanar masa." Tabiya ta ce, "To, ai da kin sanar masa ma. Na ga dai ai za ki iya yankewa ba sai kin jira ni ba." Aya ta ce, "A'a, ba na so na shiga haƙƙinki ne, shi yasa na ce masa haka. Kuma ai dole ke ma ba kai tsaye za ki raka ni. Sai kin sanar da oganki." Tabiya ce murmushi ta ce, "Tab ɗin. Ai idan ta tashi nema bai da damuwa wannan. Wuyarta na faɗa masa zai ce sai mun dawo. Allah ya tsare hanya." Aya ta ce, "Duk da haka gara ki fara sanar masa ɗin." Tabiya ta ce, "Okay, shikenan, zan sanar masa. Amma kamar ranar yaushe za mu je?" Aya ta ce, "Ko zuwa ranar Monday ko?" Tabiya ta ce, "Eh, hakan yayi. Allah ya kai mu." Aya ta ce, "Amin." Tashi Tabiya ta yi da sauri tana cewa, "Yauwa, bari na ɗauko kwaɗon da na yi maki tunda kin zo. Wai fa nan sauri nake na yi na gama abin da zan yi sai na sauka gurinki, sai kuma ga kin zo." Aya ta ce, "Allah sarki." Tabiya ta ce, "Ai kuwa in dai zaki ci shi ɗin ma ya zauna, sai mu nemo zogalen da yawa. Amma a ce kullum ba kya cin komai ɗin nan, sam hankali na bai nutsu ba. Rashin lafiya ai babban damuwa ne, musamman a ce ba a cin abinci. To ta ina za a samu sauƙi ma?" Aya dai sauraron ta kawai take, tana daga cikin kicin take mata magana. A hankali ta ce, "Ni ma abin na damuna wallahi. Da lafiya lau fa nake, amma haka kawai sai kuma rashin lafiya. Kuma ba zan ci abu ba, duk yanda nake son su sai ya dawo. But ni na fi tunanin ko dattin ciki ne ya min yawa, shine har yake saka ni amai. Kin ga jiya amma da na sha tamarin ɗin nan da kika kai wa su Iyami, na ji daɗin sa sosai. Ɗan tsami-tsamin ya sa na ji daɗin bakina." Fitowa ce biya ce tare da ɗauke da plate sai cup da tamarin ɗin a ciki. Tana ɗan murmushi ta ce, "Gashi nan dai yanzu ma na yi maki, amma kaɗan ne, bai da yawa." Gyara zamanta Aya ce ta karɓa tana cewa, "Na gode sosai sis, Allah ya bar mu tare kuma ya bani abin da zan maki." Tabiya ta yi dariya ta ce, "Amin ya hayyu ya qayyum." Hira ta zauna suka fara while Aya na ta cin kwaɗanta. Har yamma tana nan gurin Tabiya. Sai da ta daidaici lokacin dawowarsa ya kusa sannan ta yi mata sallama za ta je gida ta yi masa girki. Tabiya ta rako ta har ƙasa, har ta wuce ta tuna da ta waigo tana cewa, "Sis, baki ji ba?" Tabiya ta ce, "Menene?" Aya ta ce, "Zo mu je, na manta kayan da su Iyami suka kawo mana, ba mu fitar da su cikin buhun ba." Tabiya ta murmushi ta ce, "Kai Allah Har kin sa ma na ji wani iri, na zata wani abu ne. Aya ta ce, "I, wani abun ne mana." Tare suka ƙarasa shiga, suna magana suka nufi kicin ɗinta. Tabiya ta yi ta kici kicin buɗewa ta kasa. Ganin kamar za su ɓata lokaci, ya sa Aya ɗauko wuƙa suka yanka, suka fara fito da su. Kayayyaki ne irin tsarabar ƙauye, tsintsiya ne da su maficin kaba, sai daddawa, kuka, kuɓewa, magarya, taura, kurna, goruba, aya, mangwaro, kayan miya ɗanye, man shanu, kifi da sauran tarkace dai da yawa. Aya ce ta kallon kayan tana dariya, sannan ta shiga raba komai biyu. Wani abun kuma idan ba ta so sai ta ware shi gefe. Tana gamawa ta ce da Tabiya, "Sis, gashi nan, wannan naki ne, wannan kuma nawa." Tabiya ta ce, "To ki haka ake rabo a garinku? Na ga aiki aka kawo wa da zaki raba mana. Wani abun kuma ina kallon ki baki saka a naki ba." Aya ta ce, "Mm, ba na so ne. Kuma da kike cewa ni aka kawo wa, baki ji me Iyami ta ce ba ne? Cewa ce gashi nan mu raba, babu yawa." Tafiya za ta yi magana Aya ta riga ta da faɗin, "Dan Allah kada ki ce komai. Idan har ba rainawa kika ba. Ni wallahi ma ki ɗauka duka na bar maki. Dan ni wannan abubuwan ma duk ba iya cin su zan yi ba." Tabiya ta mata wani irin kallo ta ce, "I, ni kuma da yake ga haɗamammiya mai son kanta ba sai na ɗauka. To ba zan yi ba ɗin. Wannan ma dan na san halinki ne da rigima. Idan ban ɗauka ba duka estate ɗin nan sai sun sani." Daga haka ta ɗauki nata da suke cikin buhun ta ce, "Thank you so much, dear. Bari na je ne wa baby girki. Mun samu guri muna ta fira yau." Aya ta ce, "Alright, sai gobe." Tabiya ta ce, "Insha Allah." Daga haka suka fito waje tare. Sai da Aya ta ga wucewarta sannan ta juya ciki ita ma. Da dare lokacin suna zaune falo, Aya ta sanar masa yadda suka yi da Tabiya. Yana ɗan gyaɗa kansa ya ce, "Allah ya kai mu ranar Monday ɗin." Ta ce, "Amin. Monday morning I dey set out." Da wuri Aya ta kammala aikace-aikacenta, duk da tana jin bakinta babu daɗi cikin kwana 2n da suka wuce. Kullum ita kenan hanyar shan tamarind. Da safe kuma idan ta tashi bacci haka za ta ji bakinta ya cika da yawu. Kafin Ahmadu ya fita ya ajiye mata kuɗin mota da ƙari ko za a buƙaci wani abun idan ta je. Yana fita babu jimawa Tabiya ta sauko cikin shirinta. Tana jin knocking Aya ta fito sanye da riga da skirt na cordless peach da ya mata kyau. Ya ƙara fito da haskenta sosai, ta fito sak amarya. Duk da tana da ƙarancin shekaru amma kuma da yake doguwa ce ba za ma ka ce ba ta kai 16 17 years ba. Tana buɗe ƙofar suka yi wa juna murmushi ita da Tabiya. Sannan ta ce, "Bismillah, shigo, bari na ɗauko mayafi na mu tafi." Tabiya ta ce, "Alright, good morning." Aya ta ce, "Morning, ya gida?" Tabiya ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Sai da suka gama gaisawa sannan Aya ta wuce da sauri zuwa bedroom. Ta ɗauko bel sai takalmi da ƙaramin jaka da ta saka kuɗin motar a ciki da keys ɗin gida. Tana yafa mayafin a kanta ta ce, "Mu tafi sis, na gama." Da suka fito tafiya suka ɗan fara da ƙafa har sun kusan fitowa titi sai ga mai tricycle ya fito wani line. Ya masu horn tun kafin ya iso suka juya a tare. Tabiya ta ce, "Yauwa, ga Napep nan, Allah ya sa ya kai mu." Aya ta ce, "Amin." Yana tsayawa daidai inda suke ya ce, "Hajiya, tafiya ne?" Tabiya ta ce, "I, nan asibitin Sharaɗa za ka kai mu." Ya ce, "Okay, bismillah." Ta ce, "Aha." Sannan ta kalli Aya ta ce, "Sis, fara shiga mu je." Babu musu Aya ta shiga sannan ita ma ta shiga. Suna tafe suna ɗan fira jefi jefi har suka kai. Suna sauka Aya ta buɗe jakarta za ta ɗauko kuɗin ta bashi. Tabiya ta riga ta ya karɓa. Ya karɓa ya ɗauka kuɗinsa ya miƙa mata canjin. Ta karɓa tare da juyawa tana kama hannun Aya ta ce, "Zo mu je, kada mu makara a layin karɓar katin." Da suka shiga ma ita ta bi layin katin. Ta sa Aya ta zauna layin ganin likita kada a ƙara yawa kafin su karɓa su zo. Tunda Aya ta zauna take ta aikin binta da kallo tana tunanin kirkin Tabiya. Bata san me za ta yi ta biya ta ba, tana zaune har layi ya zo kansu. Tabiya ta karɓo katin sannan ta kawo mata, ita kuma ta shiga ofis ɗin likitan da sallama. Matashin saurayi ne irin 'yan gayen samarin zamani ɗin nan, Black Beauty. Ya amsa yana nuna mata gurin zama. Ya ce, "Bismillah Hajiya." Ta zauna tare da gaishe sa ya amsa. Kafin ya kafe ta da idanu ya ce, "Me yake damun ki?" Bayanin duk yadda take jin ciwon ta yi masa, yana sauraron ta. Sannan ta gama ya ce, "Kina da aure?" Ta gyaɗa masa kai a hankali ta ce, "Eh." Ya kalle ta da kyau kafin ya ce, "When last rabon ki da yin period?" Ta yi ɗan jim kafin ta ce, "Tun kafin a yi min aure." Ya ce, "Watanni nawa kenan?" Ta ce, "Zai yi 3 month ko ma ya fi." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Kin taɓa zuwa kin ga dakta akan wannan matsalar?" Ta girgiza masa kai tare da cewa, "A'a." Kallon ta ya kafin ya fara mata magana cikin taushin lafazi, yana nuna mata amfanin zuwa hospital. Ta dinga sauraron sa har ya kammala sannan ya rubuce-rubuce saman fefa. Dan ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Yanzu abin da za a yi, gobe ki je can asibitin Murtala, akwai gurin scanning and test a opposite da asibitin saman bene. Idan ma baki gane ba ki yi tambaya. Ki yo duka waɗannan tests ɗin, idan kin yi sai ki dawo." A hankali ta gyaɗa masa kai ta ce, "To, amma kamar nawa ake yi?"
Ya yi ɗan murmushi kafin ya ce, "Babu tsada madam, and bari na tura ki gurin wata sister. Idan kin je ki neme ta, ki ce Dr. Shamsuddin Jibiyan ne ya turo ki." Ta gyaɗa kanta tare da yi masa godiya sannan ta fito. Tabiya tana ganin ta, ta taso tana cewa, "Ya kuka yi? Me dakta ya ce?" Aya ta ce cewa wai na je cikin gari babban asibiti. Akwai gurin da ya min kwatance, na je na yi wannan test ɗin. Tabiya ta karɓi takardar tare da gyaɗa kanta ta ce, "Okay, amma to ba za mu same su ba yanzu? Ai da sai mu je, gobe kin ga kawai sai mu kawo masa result ɗin ko?" Aya ta ce, "To in dai za mu samu mu je kawai, ai akwai kuɗi a hannuna." Tabiya ta ce, "To shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi." Aya ta ce, "Amin." Suna fitowa daga cikin primary health care ɗin. Tabiya ta tare masu Napep ta ce, "Asibitin Murtala." Ya ce, "To Hajiya, bismillah." Tabiya ta shiga sannan Aya mai tricycle ita suka ɗauki hanyar cikin gari. Aya dai sai kallon gari take, bata taɓa fitowa ba tunda ta zo garin. In fact, bata taɓa zuwa garin Kano ba sai dalilin aure. Even ta umminta tana zuwa sari amma bata taɓa zuwa da ita ba. Sun yi tafiya sosai sannan suka ratso ta wajen kasuwa. Aya sai kallon kaya da shaguna take har suka iso. Ya yi fakin tare da cewa, "Mun iso Hajiya." Sauka suka yi, Aya ta bashi kuɗin kafin ta biye ta riga ta. Ya ɗauka ya miƙa mata canjin sannan ya tayar da mashin ɗinsa zai tafi. Aya ta ce, "Aki, dan Allah ina ne ake scanning da tests?" Ɗan fitowa ya daga cikin mashin ɗin ya nuna mata can ɗan gaban su kaɗan. Ya ce, "Kin ga saman wancan benen akwai gurin da ake yi, sannan cikin layin ma idan kin shiga titin can za ki ga wasu guraren da ake yi ba guri ɗaya ba." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Okay, mun gode. Allah ya kiyaye hanya." Sannan suka kama hanya za su tafi, har ya shiga Napep ɗin shi ma zai tafi. Sai kuma ya leƙo ya ce, "Ku shigo, ku shigo na ƙarasa da ku, can hanyar zan yi." Tabiya ta ce, "Ai ko mun gode sosai ɗan uwa." Bakin ginin da ya nuna masu daga can nesa ne ya ƙarasar da su sannan suka sauka. Yana nuna masu ta inda za su bi saboda shaguna da 'yan kasuwa da suka baza kaya a gaban gurin. Daga Tabiya har Aya suka yi masa godiya. Ya ce babu komai. Sannan ya ja Napep ɗinsa ya gaba, su kuma suka bi ta inda ya nuna masu. Sannan tarar da mutane a gurin, yara da manya, wasu kam suna jin jiki matuƙa. Suka nemi guri, Tabiya ta ce da Aya, "Zauna." Ita kuma ta tafi tambayar wacce da ta Shamsuddin ya ce idan Aya ta je ta nema. Saman counter ta je ta wa mutum biyu da suke gurin sallama. Mace ce sai namiji, suna fira da wasa da dariya. Suka amsa mata ta gaishe su, suna mata kallon rashin sani. Macen ta ce, "Ya aka yi Hajiya?" Tabiya ta ce, "Don Allah Sister Zarawu nake tambaya." Macen tana kallon ta sosai ta ce, "Gani." Kafin ta sake tambayar ta, Tabiya ta ce, "Gurin ki aka turo mu." Zarawu ta ce, "Okay, wa ya turo ki?" Ta ce, Dr. Shamsuddin. Dr. Shamsuddin Jibiya ne. Sakin fuskar ta ta ce, "Oh Allah sarki, ya kuke da shi?" Tabiya ta ce, "He is my brother." Zarawu ta murmushi ta ce, "Okay. Me ke tafe da ke?" Tabiya ta ce, "Test ya turo mu, amma sister na za a yi ma, ga ta can a waje." Zarawu ta ce, "Okay."